Wannan yana tambaya dangane da hoto da muka yi magana a kansa, cewa kamar wadda ake ɗauka da handset da sauransu. Wato kar mu ɗauki matsalar hoto matsala mai sauƙi fa. Nassoshi ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina jin a wannan majalisin mun karanta wasu, kuma wallahi ba su kadai ba kenan. Mun yi ishara zuwa ga Adabuz Zifaf na Imam Al-Albani, wadda zaka ga ruwayoyi da dama da takhrijin su da komai, sannan kuma da fiqhun da ke cikin ruwayoyi. Hoto Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya haramta. Ba wani malamin da zai maka sauƙi sai in larura ta kama ka. Mun fahimci wannan? Da haka kawai mu kaurace masa. Sannan kuma menene fa'idar ma sai kai hoto dole? In dai ba aikin hajji ko umara aka biya maka ba, aka ce ka je ka yi passport ko wani admission ko kuma neman wani aiki ko wani abu mai kama da haka wanda ake buƙatar hoton ka, wannan shi dole ka kawo. Ko aurar da zawarawa da ake, misali ka shiga cikin list kana buƙatar bazawara kai ma ka aura, za a iya buƙatar hoton ka kuma a ganka a tsaye cur dan a gane ba gurgu ba ne. Mun fahimci wannan? Wannan dalilai ne suka sababta. Amma haka kawai wai ka yi dan tarihi ko dan kara manta ko dan kaza, wallahi manta za a yi. So kawai gara ka hakura. Allah ya sa mu dace.